Ganin cewa da ƙarfi da yaji 'yan arewa mun zama tamkar mabarata, alhalin duk wani abin da Allah ke yi wa al'umma don ta kasance akan kafafuwanta ya yi mana. Hasali ma saboda irin waɗannan abubuwan ne muka zama gagara don ƙasar mu ta haihuwa a baya, lokacin da waɗanda ke jagorantar yankin ba su da kuɗayen abin duniya ta hanyar danniya da babakere. Kowa ƙoƙarinsa ya aiwatar da wani abu domin amfanin 'yan baya. Tun daga Sokoto har zuwa Maiduguri, ko ka ɗauka daga kan iyakar mu da Yarbawan yamma wato Ilorin har zuwa kan iyakar mu da mutanen Cross River wato Makurdi, duk filayen noma ne, babu tsaron da baya yi a yankin mu. Mu ke hidimar ciyar da Najeriya da kowane irin abinci, domin babu jihar da bata da wurin noman rani da damana, kuma kowace jiha tana da koguna da ƙoramun da suke taimakawa wajen bunƙasa noma da kiwon dabbobi iri-iri. Kada mu manta da cewa duk kamfanonin sarrafa abinci da 'ya'yan itatuwa da ƙasashen Turkiya da India da Malaysia da Ingila ko Amurka da Japan ke takama da su, inda akwai adalci da tsoron Allah a cikin zukatan manyan arewa, mu ma muna iya mallakar su, domin duk abin da ke taimakawa wajen samar da su Allah ya hore mana. Amma saboda rashin sanin ciwon kai da baƙin kwaɗayin samun mulki domin rubda ciki da dukiyar al'umma ko ta halin kaka, yasa wasu daga cikin manyan mu sun ba da kansu ana amfani da su wajen durƙusar da gidajensu saboda baƙin tunanin samun mulki ko tara dukiya. A da can muna daga cikin yankunan da ke samar da auduga mai kyau a duniya, kuma hakan yasa ƙasar Ingila ta dage sai ta yi mana mulkin mallaka don kawai ta riƙa samun audugar da za ta riƙa sarrafawa tana samun kuɗi masu yawa a ɓangaren kamfanonin duniya masu amfani da zaren da audugar ke samarwa. Shin ko mai saurari ya san cewa ƙaran da muke sarrafawa da shi ake gilashin da ake sanya wa motoci da makamantansu? Ko kun san cewa fatun awaki da shanunmu ne mafi kyau da inganci a duniya? Muna da masana a kowane fanni na rayuwar bil'adama. Hasali ma 'ya'yan talakawan mu sun fi mutanen wasu yankunan basira a fannin duk abin da zai kai ga ci gaba, saboda kasancewa cikin tarbiyyar addini da suka taso cikin ta. Wani abin ban haushin ma shine, duk da yake shugabannin mu sun mamaye komai daga su sai 'ya'yansu da matansu, amma har yanzu sun kasa ganin yadda 'ya'yan da suke turawa ƙasashen ƙetare da nufin koyo sana'o'in hannu ko karatu ba su dawowa da komai sai bala'in shan ƙwayoyin da ake ba dawaki. 'Ya'yan talakawan nan dai da aka rena kuma ake bugu a hana su kuka, har yanzu suke kan gaba ta fuskar basira da hazaƙa da fahimtar rayuwa. To wai me yasa yankin arewa ya tashi daga gida mai daɗin zama zuwa wani sansanin zubar da jini ba tare da kulawa ba? Shin da me zamu ji, da fatara ko kuma bakar yunwar da wasu tsirarru marasa tausayi suka jefa mu ta hanyar mulkin daga ni sai 'ya'yana, ko kuma da yaƙin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ta hanyar salwantar da rayuka da dukiyoyin bayan Allah? Cin amana da handama da babakere da yadda ake watanda da dukiyar al'umma yana daga cikin abubuwan da suka jefa mu cikin halin ni'yasu. Wai ina gwamnonin yankin arewa suke lokacin da Jonathan yake kashe wa yankin su maƙudan kuɗaɗe domin bunƙasa su da abubuwan more rayuwa? Saboda kawai ko da gobe zancen Yahudawa ya zama gaskiya na rabewar ƙasar nan, suna da tudun dafawa. Ku dubi yadda Jonathan ya mai da yankin su tamkar wata aljannar duniya ta hanyar samar da ababen more rayuwa. Tsagerun matasan yankin kuma ana ta tura su ƙasashen ƙetare domin koyon sana'o'i iri-iri, yayin da manyan mu ba su yin komai don ganin yankin su ya fice daga ƙangin fatara, sai azurta kawunan su da dukiyoyin al'umma kawai suke yi. To ni dai na san ba a zuwa da dukiya lahira, duk nan za a barta, kuma dukiyar zalunci ba ta ɗorewa, kuma dole za a mutu a koma ga Allah a yi masa bayanin yadda aka yi rayuwa, ko ana so ko ba a so. Zubin shugabannin da muka samu a wannan lokacin mulkin kawai suke so, ba tunanin makomarsu da al'ummarsu ba. To wai yanzu idan aka ce kowane yanki ya riƙe arzikinsa, me arewa za ta dogara da shi? Noma ko mai? Idan ma noman ne, ta ina za a fara? Talakawa za a riƙa kamawa ana kaiwa gandun gwamnati, ko kuwa harajin rashin imanin da 'yan bindiga ke ɗora musu kafin su iya zuwa gonakinsu? Galibin jihohin arewa shugabanninsu sun kwanta suna ta magaggen bacci, yayin da shugabannin kudu ke ci gaba da yaƙin kowa ya ci tuwon gidansu. Ya zama wajibi shugabannin arewa su sake tunani, su sani makomar arewa da al'ummar da tana hannunsu. Abubuwa da dama suna tafiya ba daidai ba, amma wannan ba damuwarsu ba ce. A kullum tunaninsu yaya za a yi su tara dukiyar da za su nemi mukami nan gaba. Takwarorinsu na kudanci da sarakunansu kuma suna can suna ta gudanar da tarurrukan nema wa al'ummarsu mafita. Kai mu kanmu talakawan mu haka muke tafiya kara zube, ba mu da tsari a al'ummar mu, mun zama tamkar garken tumakin da ba su da makiyayi, domin ba mu ɗauki shugabanci da kima da muhimmanci ba. Mu kenan daga tsinuwa sai zage shugabanni, daga ƙaharu sai jafa'i, sharri bayan sharri, ƙazafi bayan ƙazafi. Wace irin al'umma ce wannan? Gaskiyar magana ita ce lokaci yayi da zamu dawo cikin hayyacin mu. Idan ba haka ba kuwa, to 'ya'ya da jikokin mu za su ci gaba da yi mana Allah ya isa da tofin alatsi ne. Masu hikima dai sun ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Allah ya kyauta.